إلهي إلهي وخلاقي.
Kallo da sauraro, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci. Ga wanda suka buɗe akwatin talabijin su yanzu, muna cikin shirin domin shirin Ku Bani Shawara, wanda yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya, tare da babban bako Dr. Muhammad Alhamis Idris, wanda shine babban bakon namu a cikin ɗakin magana na domin tattauna wannan batun. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, layin mu yana buɗe wanda za ku iya kira saboda tambaya ko kuma neman shawara akan abubuwan da suka shafi tarbiyya. Haka kuma lambobin malam za su zo muku akan akwatin talabijin, wanda idan kuna da tambaya ko kuna son ku san wasu abubuwa da malam ya faɗa, za ku iya kiransa, wanda za ku neme shi kai tsaye insha Allah saboda samun ƙarin bayani. Malam, barka da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci. To malam, tarbiyya ta ruhi ko ta ibada tana da muhimmanci sosai.
Sosai ƙwarai da gaske.
Saboda duk rayuwar da mutum zai, idan ya zamanto ba addini ba ibada, to zai zamanto haba'an mansura ne, kamar an shuka dusa.
Haka yake. Haka ne.
Idan muka duba ta wani ɓangare kuma, akwai kana ganin cewa ana iya tarbiyyantar da yara akan tsoron Allah da Ramadan?
Ƙwarai. Shi Ramadan, na haka Allah ya ce azumi nawa ne kuma ni zan sakanta da shi.
Na'am.
Ya ce mai azumi yana barin shansa, yana barin cinsa, yana barin sha'awarsa dan ni, dan yin azumi. Saboda haka ni zan saka mai sakamakon mai azumi a wajen Allah abu ne na musamman.
Na'am.
Exclusive ne shi, na musamman ne Allah yake yin sa ya ajiye masa shi. Dan haka ne azumi yana koya maka amana. Azumi yana koya maka kiyaye doka. Yana koya maka amana ta yadda ba za ka ɓuya ka ci ba ko ka sha ko ka zuƙa. Iya koya maka kiyaye doka saboda an ce idan aka kira sallah na ce aka ce alfijir ya keto, za ka daina ci, za ka daina sha.
To malam, na'am.
Haka nan idan sai ta je can an kira sallah magariba za ka sha. Kaga ya koya maka doka. Ya kamata musulmi ya zama ya fi kowa bin doka, musamman a Ramadan da kuma wajen Ramadan.
To yanzu malam, kafin mu je, ya kamata a ce ya bi dokan nan, muna da wani kallayi.
Na'am.
Assalamu alaikum. To ina layin nasu yanke, muna fatan zai sake dawo. Na'am malam.
Saboda haka ne ya kamata musulmi ya zama ya fi kowa bin doka saboda addinin musulunci abu ne mai dokoki, musamman na azumin nan ka kalle shi.
Na'am.
Komai doka ne, gashi gashi gashi, kar kai kaza, banda zage-zage, banda maganganun batsa, banda muna duk abin da addini ya hana, akhlaqiyat tana nan a cikin Ramadan alaka hana ka kar kai.
To malam, a nan
Domin idan ka yi azumin ka zai samu matsala.
A nan malam, su yara ya za su gane cewa ai azumi yani an yi shi ne saboda su ji tsoron Allah, kuma wanne hanya ya kamata su iyaye sun bi?
Na'am.
Amma kafin ka bani ansa, bari mu karɓi wani kallayi.
Alright.
Assalamu alaikum.
Malam Muhammad.
Na'am Malam Muhammad, daga ina?
Malam Bashir ne daga Sudan, Malam Muhammad.
Bashir?
Ai Bashir ne daga Sudan.
To Malam Bashir, muna marhabin da kai. A ina Sudan?
A Kosti.
A Kosti, masha Allah. Ka sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah, ya bakon naka?
To bakon namu gashi nan dokta, bismillah Malam Bashir.
Barka. Malam, muna ba da kan shawara akan uwaye.
Na'am?
Eh, uwaye, muna ba da shawara akan uwaye.
Akan uwaye. Wace shawara kake bayarwa akan uwaye?
In za ka faɗa Tsoho ta kan ilimi, karatu.
Malam Bashir, sake maimaita wannan shawaran da kake bayarwa akan uwaye.
A karatu na ce, kana karatu ka faɗi tsoho ya yi abu ba daidai ba, ka ce mai haka Allah bai ce ba ko kuma bai ce haka. Sai ya ce maka ai ba haka nan bai ce maka yawan ga addini tun daga Najeriya muka fito da shi haka.
Aha. Eh, na'am. To Malam Bashir.
Kuma sani a kan addini na inno na yara. Yara ai akwai hadisi inda annabi ya ce mai fa'amuru ahlaka bis salat.
Eh?
Fa'amuru ahlaka bis salat.
Wasbi.
Allah ne ya faɗa.
Aiwa, wannan aya ce.
Na'am.
Na'am.
Aya ce, to aya ce in ka ji mutum ai kowane kai ka ɗauki naka, na ka ɗauki na ɗanka ka yi masallaci da ni na ɗauka gobe na ɗauka.
Mm. Mm. Mm.
Ai masallaci za a samu ya cika addini ya in tashara ga duniya.
Mhm.
Eh, ko ne ka iske kuma ga sallah ta ne akwai wani abu sai ka iske ana mai da yara baya.
Na'am.
Sai kaga ana mai da su fa'ida ce sahun gaba ba na kuna ba, kai in baka ajiye naka gaba ba gobe kaka zai tsayawa, bai da shaja'a ya tsaya gaba.
Mm. Na'am.
Kuma muna godiya, Allah ya ba da lada.
To mun gode Malam Bashir, za ka yi tsokaci wajen Malam. Malam, bari mu yi taliki akan abin da shi Malam Bashir ya faɗa. Alal misali yana maganin cewa iyaye, amma kafin mu ji wannan bari muna da wani again. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke tare da mu?
Yusuf ne daga Abuja, Nigeria.
Eh?
Afwan.
Daga Abuja, Nigeria.
Dan daga sautin ka mu ji ka malam.
Yusuf daga Abuja, Nigeria.
To Malam Yusuf, muna marhabin da kai.
Yawa, tambaya na shi ne malam.
Mm.
Mai ɗaki na ne sai in ga za ta yi nafila da daddare. Hello?
Eh, magana taka tana ɗan ɗokewa, maimaita mu ji.
Wai me fa'idan, na ce me fa'idan idan za a yi nafila da daddare a fesa turare?
Eh, na'am.
A fesa turare?
Eh,
Fa'idan nafila dare?
A fesa turare wai.
Wallahi
Ko a fesa turare ko
ya tayyib, mun gode Malam Yusuf. Ina fatan malam ka fahimci.
Hello.
Ya ce me a fa'ida yin za a yi sallah a fesa turare ko mene ne yake?
Bari har yanzu muna da wani kan layi. Bismillah. Wa ke tare da mu?
Hello?
Na'am. Wa?
Imrana daga Mauritania.
Imran daga ina?
Yau yake.
Lambar Malam Imran ta yanke. To malam, bari mu fara da Bashir.
Eh.
Da yake can wani lokaci idan aka zauna da iyaye ana karatu, idan suka yi kuskure ka ce musu ba ka sai ce ai yanzu kamar da yake Hausawan Sudan galiban daga Najeriya ce mu tun daga Najeriya muka zo da addini.
Eh. Eh. To ai maganar gyarawa babba abu ne yake buƙatar hikima.
Mm. Mm.
Na farko ya zama alaƙarka da shi kafin gyaran mai kyau ce.
Mm.
Kar ka zama ka rinka tsagalgalewa da rashin kunya irin yadda wasu yaran suke yi, wai shi yayi karatu ya rinka kallon ku kamar wasu rabin kafirai ne.
Yana
To kaga bayan da zaka zo kai mutum gyara yawwa.
ya ji ka.
Na haka ne wani malami ke cewa ya ayyuhal rajulul muallimu ghayrahu hatta li nafsika kana at-ta'lim تصف الدواء لذي السقام وذي الدنا كيما يصح به وأنت سقيم ابدأ بنفسك وانهى عن غيها فإذا انتهت عنه فأنت حكيم فهناك يسمع ما وعظت ويقتدى بالقول منك وينفع التعليم لا تنهى عن خلق وتأتي مثله عار عليك إذا فعلت عظيم.
Kunta ta'lima wa anta saqimu. Fa idha fa anta na'am wa ta'ti mislu. Na'am.
Wajen mu'amala kana masa rowa, wajen idan babanka ne ko waye baka masa ladabin da yake so, wai kai kana ganin kaman ka gane addini kana wani fuffuska, ya zai saurare ka. Amma ya ga ka san addini, ka san sunna, kai mutumin kirki ne, amma kana bin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne mai sauƙaƙawa, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai girmamawa.
Na'am.
Da haka ne idan kai haka, ina ba wa Malam Bashir wato tabbacin cewa za a karɓi gyaransa. Amma ka zama kana kyautata musu kafin wannan neman gyaran. Kuma ka zama mai tawazu, ka ce na ji malamai suna cewa ga yanda ake, kar ka ce wai kai ne malamin.
Kada yi musu gatse haka.
Ka ce na ji kamar malamai suna cewa haka ake karantawa kaza, kar ka ce kamar kai ne kake yi. Dan ɗan adam yana son ɗan girmama shi, musamman idan yana kwatanta karatun Qur'ani yana ganin kamar ya iya.
Ƙwarai.
Ka ce na ji kamar ga yanda malamai suka ce a kan, kakka mai da ilimin gare ka, ka mai da shi ga wasu, tunda kai fata kake yi ya iya kawai. Ko abokinka ne, ko babanka ne, ko waye, ya zama cewa akwai tawazu'u wajen sadar da wannan nasiha da za ka yi masa, sai ya saurare ka.
To sai magana da ya yi ta biyu cewa idan aka je masallaci yaro ya shiga sahun gaba sai a ce kai fita, wannan ba wurinka ba ne, wurin manya ne.
Eh to amma ai annabi ya gaya mana tsari. Yaron ko malaman fiqh, duk littafin da ka ɗauka na fiqh sun yi bayani. Idan yaro bai wasa ne, bai fara zama mumayyiz ba, yana wasa, bai kamata a haɗa shi a sashen sun farko, don zai iya dawowa yana dariya yana kallon wasu, ko ya fita daga ma sahun ya fita. Amma yaro mai wayo, ko shi mai wayan ba a ce zo ya tsaya a bayan liman ba. Annabi cewa yi wai za su bi ni a baya zama masu hankali masu ilimi, wanda idan sallah ta ɓaci za a jawo. A in ka saka yaro a baya ko aka saka jahili ya kamo shi, shi ma ya fusge, ya ga kamar wani me zaka kai ne, zaka kai ne.
Za a je.
Mai hankali wanda ya san dokoki shi ake saka a gaba. Amma sahun farko sauran abin ɗin, idan ya zama yaro mai hankali ne yana da wayo, Amma a hakan ma in akwai manya wanda sun fi shi kamala, ya kamata su shiga gaba.
Malam, ba ganin ko idan ko da bai da wayo, amma idan aka sa shi a sahun gaba zai tsaya kuma zai yi sallansa, ba ganin cewa tarbiyya ne akan yaro ya shiga sahun gaba?
Musamman ma idan ya zo da wuri,
Mm.
domin almakanu liman sabaqa ilai.
Mm.
In ya zo da wuri bai kamata ba a nakasa shi a ce kuma baya har da tsawa ma. To kana kore shi daga masallaci kenan.
Wasu jayewa ma suke in ya zo sai ya jaye shi daga sahu.
A gaskiya ya kamata in dai ya riga zuwa, kuma na ce mumayyiz ne,
Mm.
ya zo da wuri, so sai ku sa shi a ciki, amma kar a saka shi dai a bayan liman.
Na'am.
Wannan shine abin da ya kamata a yi. Kada ya zama cewa an saka shi da a bayan liman, kai kuma ya zama cewa an saka shi inda zai kai ya zama yaron mai zai iya kawo tashwishi wajen ainihin wato a masallata.
Na'am. Mm.
Wannan shine wannan ita ce magana.
To malam, akwai maganar Malam Yusuf, amma ni ban fahimci saboda akwai ɗan hayaniya.
Ni na ji kamar yana cewa meye
Fa'idan nafila idan ana nafila da dare, meye fa'ida?
ko a sa turare ko a fesa turare ce.
Mm.
Generally dai idan za ka yi sallar nafila dai, Allah ya ce wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda.
Almuhim. Na'am. Mm. Mm.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kan tashi yana sallah har ma kafarsa tana kumbura, alamar cewa ana yin sallar dare kenan, ko a Ramadan ko a wani Ramadan.
Mm.
Abu ne wanda yake kana kusanta zuwa ga Allah madaukakin sarki, abu ne wanda yake kana ainihin ƙara wa kanka ainihin wato kana ƙara wa kanka abubuwan da ainihin zai saka kusantuwarka ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mm.
Don haka ne yana da kyau kuma ka tashi ka fesa turare, yana da kyau, kamar yadda na ji daidai cewa yana da kyau, domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu yawwa illa tayyiban.
Mm. Illa tayyib. To malam, idan muka duba ɓangare na biyu, kamar da ni na fahimta, me fa'idan yin nafila kamar wanda ake ta tarawih haka idan kuma za a yi da dare can tsakiyar dare?
Ok, ko haka yake nufi?
Eh, abun ne ni a hango.
Ita tarawih ba a yin ta a wani wata sai Ramadan.
Mm. Mm.
Ita ko qiyamul layl waccan ana yin ta a dukkan watannin shekara.
Na'am.
Ai kaman ƙari kake wa kanka a cikin account ɗinka na alheri.
Mm.
Idan ka yi tarawihi bai hannu ba kuma ka je ka yi sallar daren, sai dai kawai abin da ya kamata da ya tambaya, to idan na yi tarawihi kuma har na yi witiri tare da liman, ya zan yi in ci gaba ina so ne sallar dare?
Na'am. Eh, na'am.
Bayanin da malamai suka yi shine,
Malam, mu yi shi a taƙaice saboda mu dawo kan maudu'in.
ok, to a takaicen shine in idan liman ya idar da shi ya tashi ya cika raka'a ɗaya, ko kuma in ya yi gama ya rufe zai iya tashi da dare kuma ya sallolinsa, amma ba zai ƙara yin witiri ba.
Mm. To malam, a tarbiyyar har yanzu dai koya ma yaro tsoron Allah. Amma muna da kira kafin mu dawo kan wannan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam, wa ke tare da mu?
Rayyanatu ne daga nan Saudiya.
Malama Rayyanatu, muna marhabin da ke.
Alaikum assalam.
An sha ruwa lafiya?
Rayyanatu ne daga nan Saudiya, malam.
To bismillah Malama Rayyanatu.
Malam, ina tambaya kamar yadda kuke cewa wai ya lafiya lau, ya aiki. Ina ga to ya
Malama Rayyanatu, ki saurare ni, ki saurare mu ta waya, ki kashe akwatin talabijin ɗinki.
To shi kenan, bari rai.
To bismillah.
Kana na to
Ta ɗauko magana.
to shi kenan, kana ji malam?
Aiwa, muna jinki.
Kana ji na?
Muna jinki.
To malam, kamar yadda ka ce yaro yanzu, kana ji?
Muna jinki ma, ki magana kawai.
Ke dai ki magana ki ana ji.
Yaro yanzu yara kamar a gaban abbansu in yana abu kai za ka faɗakar da shi ka yana nuna kai ba ne. Kana ji yaro yanzu ya alo.
Eh, an gane, an gane. Mun gane, mun gane, mun gane, mun gane tambayar.
Muna jinki Malama Rayyanatu, sauraren ki muke yi, ki ta maganar ki.
Yaro yanzu yaro za ka ga yana abu bai abu ba daidai ba, kuma yanzu sai ka mishi faɗa.
Mm. Ma'ana
To yanzu yaro yana abu ba daidai ba sai ka kama ka mishi faɗa, sai ka ga uban ran shi yana ɓaci, ya ringa ce dan me kake dukan shi, dan me kake dukan shi, ka daina dukan shi kuma, amma shi abin da yake shi zai yi hukuncin, amma kai baka isa ba ka yi hukunci, in kai sai ya ringa nuna ɓacin rai baka dake shi, kuma yaron in yayi abin ka mishi hukunci sai ran shi ya ringa ɓaci, baya so kana dukan shi.
tayyib tayyib. Ma'ana kina nufin
Yanzu ka ringa a ɗan ja kunnen mazajen nan su ma akan haka.
Gane ne.
yawwa yawwa. To mun gode Malama Rayyanatu, mun gane tambayar take.
Na gode, Allah ya sa.
Allah ya saka da alkhairi.
Barakallahu fik.
A'a, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna.
Amin amin. To malam, bari mu ansa tambayar da ita tana cikin maudu'i sosai.
Eh,
Amma haka kuma bari mu sake karɓan wani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke tare da mu?
Kuna magana da Alhaji Murtala mai gyaɗa daga Kwantagora, Najeriya.
To Alhaji Murtala, muna marhabin da kai.
Yawa, barkan ku da aiki.
Barka dai. Ka ji dai abin da ake tattaunawa a kai.
Yawa. Eh, alaikum salam.
To bismillah.
Kuna tare da Alhaji Murtala mai gyaɗa daga Kwantagora, Najeriya.
Eh, tambayar sa.
Na'am malam, ita tambayar ka Alhaji Murtala, muna jin ka.
Ok, dama tambayar da nake so in game da batun tarawih ne da tahajjud.
To ina ganin wayan Malam Murtala idan ya sake samun dama sai ya sake kira.
Ta yanke.
Abin da ita Rayyan take nufi na abu ne na fahimta, uwa da uba ga yaro, idan yaro ya laifi ita uwa ta yi magana sai uba ya ce a'a.
Sai ya zama laifi, amma uba shi zai iya hukuncin sa duk lokacin da ya ga dama.
Aiwa.
To gaskiya da uwa da uba
Mm.
su tarbiyya a kansu take, musamman ma uwar.
Mm.
Musamman uwar, domin yaron zaman da yake idan yana zama awa 24, to kusan awa 20 da uwar yake yi, kila sai an daure sai an dage ma ake samun awa 4 da uba.
Mm. Na'am.
Na haka ne ake so ai a samu uwa mai hankali, mai ilimi, wadda ta san abin da ya kamata, ba so kuwa doluwa ba.
Mm. Mm.
Wato uwa ta zama mai wayo. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyib al-a'raqi.
الشعب الطيب الأعراقي نعم.
Al'ummu ustadul asasiyati al-ula hi shamilat ma'arifahum madal afaqi rabbul banati ala al-fadila innaha fi sharqi illatu dhalika al-ikhfaqi.
Mm. Mm.
Uwa yana da kyau ai uwa tarbiyya fiye ma yanda ake wa ma maza, because ita uwa ɗin nan duk wanda ka gani shi ɗin nan uwa ce ta haife shi.
Mm. Na'am.
Na haka ne ke malama Rayyanatu, ba wai yaron ya laifi a kama shi da duka shine hukunci ba. Don hukunci da ka faɗa duka shine hukunci, suka ce maka wannan.
Eh.
Ba duka ba ne, duka bijirarwa ike yi. Idan yaro ya yi laifi, zaunar da shi cikin nutsuwa, ki gaya masa wannan ba kyau, yanzu abin da ka yi kana so a yi maka, zai ce baya so. In baka so a yi maka kar ka yi.
Mm.
Abin da kika yi kina so a yi miki, in ba ki so kar ki yi. Wannan da haka ake gyara yaro. Duka ba tsari, duka ya kamata ya zama shine last option, shine zaɓe na ƙarshe, na ƙarshen ƙarshe.
Mm.
Domin idan kika zama mai duka ko ka zama mai duka, ɗanka zai zama kullum yana gudun ka, ba zai saurare ka ba.
Ita malamin shi mijin da yake inkarin faɗan da za ta yi masa a wannan lokaci, me ya tasirinsa wajen tarbiyyantar da yara?
Yawwa, wajen tarbiyya kai uban ya kamata idan uwa tana magana kar ka ansa mata a gaban yaron.
Mm. Mm. Mm.
Ya bari sai ta tashi, sai ya ba yaron, sai ya ja hankalin ta ke ga yadda ake kaza da kaza da kaza, haka ake yi.
Na'am. Na'am.
Because idan ya mata faɗa a lokacin, ya mai da ita da yaron irinsu ɗaya a gaban uban, zai rena ta ɗan.
Mm.
Na haka ma ake cewa 'ya'ya sun fi raina uwa. Uwayen ne ba na gari ba. Ni ban rena babata ba. Baban mu dokar da take ba mu ba wanda ke sabawa. Because ta san yadda take tsara abin nan ɗinka. Saboda haka ke za ki mai da kanki renanniya a wajen yarki ko ɗanki, ko ki zama mai mutunci wajen ɗanki ko yarki.
Na'am. Shi ma uban sai zamanto idan ya ga cewa ta yi ba daidai ba, ya bari sai sun zauna su kaɗai tsakaninsu.
Ha, yawwa. Kuma kai uba, a jan hankalin da ke uba a nan, tsini suke hawa iyaye maza.
Mm. Mm.
Zai ga kamar shi ne alkali, shi daɗi ke ji a kawo ƙara wajensa. Kana hawa tsini ne, kana zama mai mummunar sura wajen 'ya'yanka.
Mm.
Idan baka nan kullum ka zo so suke ka tafi, domin kai fitina ne, damuwa ce kai.
Su samu su hole kawai.
Eh mana, amma ka zama aboki, kana binciken halinsu, kana lallaba su.
Mm.
Lallabawar ai ba ɓatawa ba ne ai.
Na'am. To malam, saboda lokaci, idan muka dawo kan maudu'in mu na tarbiyyar yara akan ibada da kuma kamar yadda muka ce tsoron Allah.
You know?
Alal misali Ramadan azumi za ka yi wanda yaro zai iya shiga kitchen, zai iya shiga toilet, zai iya dai zuwa inda ba wanda zai gane shi. To ya kamata a ce su iyaye sun tarbiyyantar da 'ya'yansu akan wannan azumin fa ba dan ni ba dan kai kake ba, dan Allah kake, wanda keɓantan shi da shi kaɗai ɗin ba zai iya, saboda tsoron Allah ba zai iya abun nan.
Za a nuna masa abin da ya kamata iyaye su nuna wa 'ya'ya a nan shine cewa Allah yana ganin mu duk abin da muke yi.
Mm. Na'am.
Duk inda muka shiga Allah yana ganin mu. Don haka ne ba inda zaka je ka ɓuya, kuma azumin nan na Allah ake yi.
Mm.
Duk mutumin da ya je gutsura abu ko sha abu na ya yi yunwar banza.
Na'am.
Da haka ne kar ka yadda yau ta zama ta banza. Ka zama ilimi, ilmantarwa, a kwatanta masa Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta mana akwai ƙofa musamman ta aljanna, masu azumi ne kaɗai za su shiga ta wannan ƙofa, Babur Rayyan.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ka so ka shiga?
Mhm.
To wanda zai shiga tana sai wanda ya azumi ba kwange, wanda ya azumi bai kwarzane shi ba, shi ne zai shiga ta wannan ƙofar.
Mm. Mm.
Amma in ka je, in kika ɓoye kika sha ruwa, ko kika ɓoye kika sha biskit, kika da kuma kika dake kamar kina azumi, to wannan abun babu shi. Na haka ne kwatanta wa yaro tsoronsa, tsoron Allah, da kwatanta wa cewa Allah yana ganin sa, wannan shine wato makari wanda yake zai kare yaro daga batawa, daga fadawa cikin abin da zai bata azumin sa ko ya lalata shi, kuma zai ƙara kusantar da shi ga Allah, cewa Allah yana ganin komai, ya san komai, duk inda kake Allah yana ganin ka.
Wannan ma yakan sa yara waɗansu abubuwa da suke kamar waɗansu iyaye suna kuka da yara suna in sun aje kuɗi ana ɗaukewa, su aje wani abu ana ɗaukewa.
Yawwa, ai na haka nace a farkon bayani cewa Ramadan makaranta ce zaka fita da tsoron Allah, cewa duk inda kake Allah yana ganin ka, to in ka ɗauki kuɗi ba Allah yana ganin ka.
Kaga wannan zai sa kenan yara su san eh. Mm. Na'am. Mm.
Sannan dama kuma sata ana fara daga taskirar uwa ne, sai kuma abin ya wuce, Allah ya kiyaye mu.
Mm. Amin.
Da haka ne kuma, amma kar a rinka takura yaro da babu babu, shi ita ke saka sata.
Na'am.
Alhirman yuwallidu al-umur allati, wato hana wa mutum abu yana hana, yana saka mutum, yana haifar da abubuwa miyagu.
Mm. In ka hana shi, eh. Mm.
Kullum ya tambaya babu, abokinsa yana cin biskiti babu, takalminsa kaza babu, kullum babu.
Babu.
Don ya ga abu zai ƙwarai da gaske, ka biya masa buƙatar gwargwadon iko, amma kuma ka masa cewa ga iya karfinka, kaga ya tsinka ma ba ɗaya ba ne, to baban wasu wane kila suna da kaza da kaza, kai ma kai ƙoƙari wata suka zama kafi ƙarfin wannan abu.
Dole shi ya nemi hanyar da zai biya ma kanshi buƙata. Mm.
To amma dai babu ba ta da kyau.
Sai malam, muna da ɓangaren kiwon lafiya.
Na
Shi ma Ramadan akwai abubuwan da za a koya ma yara wajen kiwon lafiya, musamman ma ta tsarin cin abinci.
ƙwarai da gaske haka ne.
In ba Ramadan ba ne, duk lokacin da yaro ya ga dama a kawo mishi ya ci, ya kawo yani kwama cala.
Ya kamata kowane gida na musulmi ya zama suna tarbiyyar wanke hannu.
Mm. Na'am.
Ya tabbata a likitanci wanke hannun nan yana kare mutum faɗawa cikin curuta masu yawa.
Na'am.
Da haka ne annabi ya ce mana at-tahuru shatrul iman, aka ci kuma an-nazafatu min al-iman. Duk wani harka ce da ake yi da ruwa. Da haka Allah kuma ya ce waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy.
Hayy.
Komai Allah ya saka shi, ruwan nan shi ne yake tafiyar da shi.
Mm.
Don haka ne in yaro ya shiga bayan gida ko ajiye sabulu, cewa ya fito ya wanke hannunsa, har ya zama ɗabi'arsa. A gani idan zai ci abinci, tashi ka je ka wanke, ana wanke, je ka kuma wankewa.
Mhm. Mm.
Na biyu, na uku, idan za a amfani da kwano ko cokali, wanke, kai ma wanke.
Mm.
Saboda haka idan ya zama gida ana tsafta, sannan kai din da kake ciya ya wanke, kai ya ga ka je ka wanke.
Na'am.
Kar ka zama ka abin da shikenan kai baka wanke ba, shi je ya wanke.
Na'am.
Wannan ba daidai ba ne.
Mm.
Da haka ne tsafta a bace wanda musulmi ya kamata a gan shi ya fi kowa iyata, domin wannan alwar da muke yi so biyar a rana ai tsafta ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi yake cewa shin akwai mutumin da zai iya, akwai mutumin da ko har yana ba mutane sahabbai misali, yawa ya kuke ganin mutumin da yake wanka kullum sau biyar a kogi, yawa zai zauna da tuni zauna?
Sallallahu alaihi wasallam. Yaya kuke ganin mutumin da yake wanka yaumiyan? Mm. Hal yabqa min daranihi shay?
Suka ce a'a. Yace haka nan mutumin da yake alwala, ka wanke hannayenka, ka wanke bakinka, ka wanke fuskarka, ka wanke ƙafafuwanka, ka shafa kanka, ka kurkure bakinka, ka fesa hanci. Duk wannan abu ne wanda yake mai muhimmanci, wanda idan ka koma al-ijazul ilmi, abin da ya shafi wannan da zaka yi shi ijazul ilmi, wato abin da ilimi aka ba shi wahala a addinance wajen alwala.
Mm. Mm. Na'am.
Ka gane ko?
Eh.
Saboda haka za ka ga malamai suna bayani cewa alwalan nan yayin da muke yin ta muna wanke dattin da Allah kaɗai ya san shi. Don haka ne zaka samu musulmi baya wari sai ƙazami.
Na'am.
Musulmi baya wari sai ƙazami.
Mm.
Na haka dole ne ya zama cewa sihhan nan
Ma'ana kenan baya arwala.
a to idan ba mutum yana wari a kaga tun kaga da safe dai ko baka yi sai baka da bakin, ya kamata ka samu dan wani aswaki.
In yayi wari kenan. Na'am. Sawaki.
Suna annabi Muhammad sallallahu ce ka goge bakinka yadda kake son ka zama ka ji kanshin wani, kai ma a rinka jin kanshin ka.
Sallallahu alaihi wasallam. To malam, muna da batutuwa da dama wanda ba mu samu muka shiga. Akwai wajen tarbiyyan jiki, motsa jiki yani a cikin watan Ramadan.
Haka ne,
Haka kuma tarbiyya ta musamman ga su yara 'yan mata haka, saboda akwai abubuwan da suka shafi girki da sauransu.
haka, haka ne, haka, haka, haka,
Wasu suna kuka za a aurar da yarinya amma ba ta iya abinci ba saboda gida ba a koya mata ba.
haka ne, haka ne,
Ramadan dama ce ta koya ma yara abinci.
haka.
To malam, waɗannan batutuwa ne wanda ya kamata a ce an faɗaɗa su, amma lokaci ya muna halinsa, sai dai in mun sake samun wani lokaci zuwa sati mai zuwa, idan Allah ya sa kana nan tare da mu, sai mu sake duba su insha Allah.
Haka. Haka. To shi ke. Kai. To shi insha Allah, insha Allah. To insha Allah.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a nan lokaci yayi muna halinsa, sai kuma wani makon idan Allah ya sake sada mu, a inda za mu sake dawo muku ranar Talata da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 11 agogon Makkatul Mukarrama. Wannan shiri za ku iya kallon maimaicinsa gobe idan Allah ya kai mu ƙarfe 8:15 agogon Najeriya da Nijar. Yan uwa masu kallon mu, daga nan muke cewa ku kasance lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلهي إلهي وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي. إلهي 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 وخلاقي.